الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya dawo da mu wannan gari mai albarka, garin Kudan, wanda yake cikin jihar Kaduna ta arewacin Najeriya. A wannan gida mai albarka, yau muna ranar Lahadi 14 ga watan Rajab, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 5 ga watan Fabrairu ko Februari, wata na biyu kenan na meladiya, shekara ta 2023. Wannan ƙofar gida, ƙofar gidan liman, kuma ƙofar gida na babanmu a Shek Malam Yusuf na Dabo, kamar yadda abokanaina kuma abokan tafiya suka yi bayani, a Malam Yunusa wanda nake masa laƙabi da Tinjin Matinjin, da kuma abokinsa Malam Dula Daina mai masaukin baƙi, wanda dai nake masa laƙabi da 'yan biyunmu, suka yi bayani cewa wannan maulidi an assasa shi a wannan guri, duk shekara za a zo a gabatar. Kamar yadda yake a zawiya akwai jadawalin maulidai da yawa tun daga kamawar Rabiul Awwal, tun daga 1 ga Rabiul Awwal jadawalin maulidi yake, kuma har yanzu ba a gama ba, kuma ba ma son mu gama din. Allah ya tabbatar da mu cikin hidima ga janabi na manzon Allah. Abinda ake kira maulidi, daman kullum muna bayani a istilahance, maulidi a zauna a karanta tarihin manzon Allah, a ji ɗabi'un Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan shine maulidi. To wannan maulidi na daga cikin jadawalin mu, gashi muna cikin watan Rajab. Saboda haka yan uwa, muna cikin watan Rajab, wata ne mai girma a gurin Allah, wata ne mufradi a gurin Allah. Watannin Allah masu alfarma guda huɗu, uku suna haɗe, guda ɗaya yana ware, shine wannan wata na Rajab, wata da ya tattaro a sararai da yawa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tattara wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma da ta biyu ta daga-daga kuma aka sake ba mu wani sirri, Allah ya ba mu maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a cikin irin wannan wata, wanda a guraren maulidi muna yawan karanta littafin isa rayuwar Annabi alaihi salatu wassalam, littafin nan na Faidul Ahmadi fi Maulidil Muhammadi, littafin nan wanda Shehu Ibrahim ya wallafa shi. Shi Shehu Ibrahim shi ya wallafa wannan littafi. Kuma wannan sunna ta maulidi, ma'ana daɗa jaddada ta, to Shehu Ibrahim ya ba da gudunmawa a duniya. Ba wai shi ya fara yin maulidi ba, a'a, bari dai ya jaddada wato wannan ƙauna ta manzo Allah da tarurruka a bayyana wa halitta girman manzo Allah da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi. To wannan tana ɗan ƙara kaɗan, za ta ɓata rikodin ɗin saboda zai iya shiga wani wuri. Kamar yadda Sheikh Ali Sisi, Allah ya ƙara yadda gare shi, sahabin Shehul Islami ne kuma sirikinsa, a lokacin da zai tattaro littafin da Shehu Ibrahim ya yi na Kashiful Ilbasi, wanda wannan littafi na Kashiful Ilbasi mu mutanen Najeriya ba za mu taɓa mantawa da littafin Shehu Ibrahim na Kashiful Ilbasi ba, domin a shekarar da ya yi aikin haji ta farko, a shekarar suka haɗu da Sarki Alhaji Abdullahi Bayero. To bayan ya yi alkawarin zai zo Najeriya gidan Sarki Alhaji Abdullahi Bayero, bai samu damar zuwa ba shi Shehu Ibrahim, sai bayan shekara wajen 10 da haɗuwarsu sannan Allah ya ba shi ikon zuwa gidan Sarki Alhaji Abdullahi Bayero. To da ya zo, ya zo da wannan littafi na Kashiful Ilbasi, wanda Shehu Ali Sisi ya yi tarjama Shehu a ciki, ya bayyana iya gwargwadon abin da ya sani tun daga maganar Shehu radiyallahu ta'ala anhu, haihuwarsa. Saboda haka tun da wannan littafi littafi ne da muke karantawa na ƙisar haihuwa, ku zane kwaikwayi takwala irin ta Sheikh Ali Sisi, mu ɗan taɓa wani abu daga cikin tarihi na Shehul Islami kafin mu shiga littafin nasa. Munasaba da wannan wata na Rajab, a taƙaice kuma a taƙaice, shi Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara yadda gare shi, an haife shi a cikin irin wannan wata na Rajab, ranar 15 ga watan Rajab aka haifi Shehul Islami, ranar Alhamis 15 ga watan Rajab, shekarar hijira tana 1318 alattifaƙin, amma alattilafin shekara 1320. Abinda ya sa muke da ittifaki akan 18, 318, saboda lissafin ya fi hawa. Za ka samu shi ya rayu shekara 77 a hijiriya, wanda a cikin karatuttukanmu duk mun yi wannan bayani. Masu bin mu a harkar intanet ko harkar social media, zan ce duk sun ji dalilin da ya sa muka dogara akan shekarar Shehu Ibrahim 77 a shekara hijiriya, shekararsa 75 a shekara miladiya. Bayan sallar la'asar aka haifi Shehu. Sunan mahaifinsa Shehu Abdullahi ɗan Muhammad. Shehu Abdullahi nan mahaifin Shehu Ibrahim mutafannini ne na ilimai, ya saukar da masu tafsirin Ƙur'ani sauka 114, saukar da masu tafsiri, ba wai ɗaliban karatun biye ko zuku ko sare ko hadda ba, masu tafsiri ma. Kuma shi wannan sarki, a shi wannan mahaifi na Shehu Ibrahim, Shehu Abdullahi, Ya ma yaƙi da Turawan Faransa, har ta kai ya hijira zuwa ƙasar Gambia. Ana kiransa Almalikul Asgar, ƙaramin Maliku. Ya ishe ka babban abin alfahari, ya ishe ka babbar hujja cewa shi Ibrahim a gurin mahaifinsa ya karatu gaba ɗaya, wanda ya shau ya cika duniyan nan, bajiman malamai na Larabawa da baƙaƙen fata suka zo suka fada a gabansa suka sallama masa. Ya ishe ka dai ishara, gaggan malamanmu na Najeriya, gaggan malamanmu na Najeriya wanda suka sallama masa, to a gaban mahaifinsa ya yi karatu iyaka gwargwadon abin da ya zai yi, domin ilimin Shehu ladunni ne, ilimi ne ladunni, ma'ana daga Allah, ko ka kira shi ilmul wahabi, ilimin baiwar Allah. To mahaifin Shehu radiyallahu ta'ala anhu mujtahidi ne. Wannan kenan. Mahaifiyarsa sunanta Aisha, ana kira ta Mama Janka, mace ce mai biyayya ga mijinta mahaifin Shehu. Ya ishe ka biyayyarta, bata taɓa ɗaga murya ta saɓawa mijinta ba. Mace ce mai tsananin biyayya ta aure. Ta zo ga albarkar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayar ta dalilinta. Shehu ya haddace Alƙur'ani tun yana ƙarami, bai kai shekara 10 ba ya haddace Alƙur'ani. Shehu Tijjani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu, wanda aka haife shekara 1150, ya ba da bishara ga bayyana Shehu radiyallahu ta'ala anhu daga cikin halifofinsa. Ya ce faiba za ta zo a ƙarshen zamani, wanda a lokacin mutane suna cikin ƙishirwar sanin Allah, kuma mutane suna cikin wahalhalu na rayuwa. To hakan ku aka yi, domin Shehu radiyallahu ta'ala anhu a 1929, yana ɗan shekara 29 kenan a miladiya. A wannan shekara wannan sirri na Allah da ya zaɓe shi a wannan shekara, sirrin ya bayyana, halitta ta ci gaba da amfana. Shehu yana ƙarami, wato akwai abubuwa da yawa da suka afku na mamaki. Yana ɗan shekara 9, mahaifinsa Shehu Abdullahi baya son 'ya'yansa su yi karatun boko na Faransa, kuma baya son 'ya'yansa su yi aikin soja, domin kamar yadda aka sani a baya, Turawan Ingila da Turawan Faransa, aikin soja ba sai ka shiga makaranta ba, kawai kamawa suke su sa mutum. Har munan ɓangaren Najeriya, Turawan Ingila ne, faretin da ake Bahaushe ma kawai tsimma ake ɗaura masa a ƙafa, maimakon left, left, right, sai a ce mai tsimman mara tsimman, mai tsimman mara tsimman, da haka ake fareti. To a lokacin da Shehu yana ɗan shekara 9, hankalin mahaifinsa ya tashi ƙwarai da gaske cewar za a kama 'ya'yansa a sa su a cikin aikin soja. Shehu yana ɗan shekara 9 ya ga hankalin babansa ya tashi, yake cewa, "Baban, da yake sayan ma da hankali?" Sai ya ce, "Ba na son ɗana ya aikin soja ne." Sai ce, "To baba, ka kwantar da hankalinka, ɗanka ba zai yi aikin soja ba."
Kafin ka ce mai wannan, sai gashi shugaban da yake ɗaukan sojoji daga Dakar ya turo Shehu Abdullahi cewa, "Allah gafarta malaka, kwantar da hankalinka, ba za mu ɗauki ɗanka ya aikin soja ba." To shi yana ɗan shekara 9 ya yi wannan bushara. Shehu bai kai shekara 22 ba, ya cika da ilimi, ya cika da ilimai. Sai gashi ya fara wallafa littafi. Wannan littafin da har yanzu malamai suna sharhi cikin littafin kuma ba su gama ba, shi ne Ruhul Adabi, wanda ya kawo al'amura na adabu suluki da adabul jazabi da ladabin yadda za a zauna da malamai lafiya. Farko, yadda bawa zai zauna da Allah lafiya, yadda bawa zai zauna da manzan Allah lafiya, da bawa zai zauna da bayin Allah lafiya. Wannan littafi shi Ibrahim yana ɗan shekara 21 shi ne Ruhul Adabi. Saboda haka kafin rasuwar mahaifinsa ne ya yi wannan littafi. To bayan mahaifinsa ya rasu, da yawa waliyai sun yi da'awar su sami irin wannan fatahi na faiba a hannunsu. Hatta Shek Umar Futi ya yi wannan da'awa, amma duk wanda ya yi da'awa za a nuna masa ba shi ba ne. Ko da sun samu wani dai fatahi majazi ne, amma fatahi na hakika yana hannun wanda Allah ya ajiyewa. Saboda shi Allah abin da ya so yake yi. Akwai Sheikh bin Alhaj Sheikh Abdullahi Shinjidi, wanda shi ne daga shi sai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, shi ma ya yi da'awar wannan matsayi na ya zama sahibul faidati, amma hatifi yana gaya masa. Abinda ake kira hatifi, ka ji maganar da ba daga sama ba, ba daga ƙasa ba, a nema magana, shine hatif. Shi yasa Larabawa a lokacin da ainihin wato telefon ya bayyana, babban abin da suka baiwa telefon suna hatif, saboda za ka ji maganan na nesa kuma ga maganar a kusa da kai. Sai suka kira wannan abin hatif. To kafin telefon ya bayyana, abin da ake kira hatifi, hatifi ka ji maganar mai magana da yaranka kuma baka san kowaye ba, shine hatifi. To sai shi Abdullahi Shinjidi ya ji wannan ana ba shi ne sahibul faida ba, amma sahibul faida an haife shi. To haka ya niki gari, ya yi takanas ta Kano, ya tafi neman inda wannan sirri yake. Wannan sirri yau gashi muna shan albarkacin lamarin nan, da wanda suka yadda da wanda ma su yadda ba, za ka ga hasken yana tafiya. Saboda shi Allah in ya yi abu, ba wanda ya sai canja. Ko ka gane ko baka gane ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, haka abin yake. Shi Abdullahi Shingidi ya shigo neman sahibul faidati, ya gaji bai samu ba, ya shigo ƙasar Senegal, ya shigo har garin Kaulaha. Cikin dare ya shiga masallaci, ya yi sallah ta nafila, ya ɗebe ƙauna. Sai ana cewa da shi ya ɗaga kansa. Yana ɗaga kansa sai ya ga haske ya dira a cikin gidan Shehu Abdullahi, mahaifin Shehu Ibrahim. Cikin daren nan ya bi wannan haske, ya je ƙofar gidan Shehu Abdullahi. Lokacin sallah asuba, mahaifin Shehu Ibrahim ya fito sallah asuba, sai ya ga wannan baƙo Shehu Abdullahi Shinjidi.
Ya sauke shi, ya ce, "Bawan Allah, me ya kawo ka?" Ya ce, "Wannan gidan na zo, amma sirrin ba a tare da kai yake ba." To bayan sun yi sallah asuba, ya kawo ataya, wato kamar shayi kenan za mu ce, da kayan kari. Shine shi Shehu Abdullahi Shinjid yake cewa, "Ina 'ya'yanka?" Aka dinga fitowa da Shehu Abdullahi Shinjid 'ya'yan Shehu Abdullahi Yes. A fito da wannan, ya ce ba a jikinsa sirrin yake ba. A fito da wannan, ya ce ba a jikinsa sirrin yake ba. Sai da aka fito da Shehu Ibrahim, sannan yana ƙarami, ya ce, "To, sirrin yana jikin wannan, amma wannan sirri ne, kada ka bayyana shi." Hakan ku aka yi. Wannan baƙo ɗan ƙasar Mauritania, Shehu Abdullahi Shinqiti ya kiransa Ibn Alhaj, ya koma. Bayan wasu shekaru sai ya samu labarin mahaifin Shehu Ibrahim ya yi wafati, ya rasu. Sai ya dawo ta'aziyya. A lokacin yayan Shehu Ibrahim ana kiransa Muhammad Khalifa, shi ne yake halifancin mahaifinsu. To lokacin da Shehu Abdullahi Shinqiti ya zo ta'aziyya, ya tattara 'ya'yan Shehu Abdullah, ya yi musu ta'aziyya. To da dare ya yi, sai ya ce yana so a bashi gurin kwana, amma ɗakin ciyawa, ba ɗaki mai zafi ba. Sai ya zamana su ba su da ɗaki mai ciyawa a irin wannan lokaci, sai shi Ibrahim ne yake da ɗakin ciyawa. Suka ce, "Ba mu da ɗaki rufin ciyawa, amma ƙananmu Ibrahim shi yake da irin wannan." Saboda haka Muhammadu Khalifa, yayan Shehu Ibrahim, ya sa aka kira Shehu Ibrahim, ya ce, "Wannan bako da kake gani abokin mahaifinmu ne, kamar yadda ka sani ya zo mana ta'aziyya, amma yanzu yana so ya je ɗakinka ya kwana, ka karɓi bakuncinsa." Shehu Ibrahim ya ce, "Babu komai." Suka je, da dare ya raba, daman shi yana ɗauke da wannan sirri. Sai ya tashi Shehu, suka tattauna cikin dare cewa, "A zahiri na so yin ta'aziyya ne, amma a hakika gurinka na zo, wannan sirri na manzan Allah, wannan sirri na Shehu Tijjani, kai ne ma'abocinsa, amma kada ka bayyana cewa kai ne ma'abocinsa sai lokacin da ka ji na rasu. Idan ka ji na bayyana rasuwata ta zo, to za ka iya bayyana kanka a haka." Hakan ku aka yi. Bayan wasu 'yan shekaru, a cikin watan maulidi na manzo Allah, sai labari ya zo cewa Shehu Abdullahi Cinje da Allah ya masa rasuwa. To a ƙa'idar gidansu Shehu Ibrahim na Kaulaha tsohuwa kenan, ba Madinatu Kaula ba, dan Madinatu Kaula ta yanzu daji ne. Lokacin da Shehu Ibrahim ya kai inda ya kai ne, yana ɗan shekara 30 da wani abu. Izaya ta izaya saboda hasken da yake tare da shi. Allah baya ba bawa baiwa kuma ya bar shi lafiya lafiya, sai ya gamu da ƙalubale. Saboda haka gidan su Shehu Ibrahim gida ne, kamar yadda muka faɗa, na ilimi, na hidima ga Qur'ani, na hidima ga hadisai, na hidima da duk fanni na ilimi, dungurungun hidima ga manzan Allah. Shi mahaifin Shehu Ibrahim ya je aikin haji, kuma ya je ziyarar Shehu Tijjani, har ma ya gano yadda ake maulidi. To saboda haka Nan guri da ake maulidi mutane suna zuwa, mutane suna zuwa daga sassan garuruwa suna jin maulidi. Amma wanda yake karanta ƙasa'id, ƙasidoji kaman Alburda, kaman Hamziya, Shehu Ibrahim ne yake karanta irin waɗannan ƙasidoji. Mutane da yawa suna taruwa don su ji irin waɗannan ƙasidoji. Yan uwa, kada a manta, za mu karanci Faidul Ahmadi ne, littafin Shehu Ibrahim, maulidin manzo Allah. Muna yin ta'arifi ne a gurguje, yan mintoci ne, ba wai tafiya za mu mai tayi mai tayi ba. Za mu faɗa kan kesa rayuwar manzo Allah, muna bayyana shi wanda ya tattaro littafin ne saboda watan haihuwarsa ne. Shi kansa maulidin yana daga cikin gudunmawarsa. Saboda haka Shehu yana yin irin wannan kasidoji. To an taru, duniya ta taru, sai labari ya zo cewar wancan shehi, shi Abdullahi Shingidi, ta Allah ta kasance a tare da shi. Shehu ya cika cikin sirri. Wannan shine iya abin da za a iya faɗa cewar an samu labarin ya rasu, amma maganar izini, ya riga ya karɓi izini daga inda ya karɓi izini. Saboda haka Shehu ya daɗe bai fito ba, ana ta jiransa ya fito, lokaci ya ja. Muhammadu Khalifa yana zaune yana jiran wannan kanan nasa ya fito. Can Shehu Ibrahim ya fito, ya zauna, ya ce, ina mai neman sirrin manzan Allah? Wannan shine a taƙaice, ko ba haka ba? Ya ce ya zo gani. Ina mai neman sirrin Shehu Tijjani? Ya zo gani, ni ne halifa Shehu Tijjani. Muhammadu Khalifa ya ce da Shehu Ibrahim, lafiya kuwa? Ya ce lafiya lau, ba wani abu ne ya shafe ni na aljanu ko na taɓin hankali ba. Sai ya ce a akwai abin da ya same ka. Shikenan, daman hikima ta Ubangiji sai iya wanda ka gane. Tunda an taru, to yanzu kowa ya ji Shehu ya yi da'awar sahibul faida ne shi. Cikin daren shi Muhammadu Khalifa ma yake cewa da manya-manyan almajiran babansu cewa da Allah duk wanda yake da wani lakani na aljani ya taimaka ibar kananmu, don wannan magana ta wuce hankali, kuma magana ta wuce hankali, ai na gaban hankali ne. Yau dai shawaran ya cika duniya. Yanzu daga nan Najeriya zuwa Kaula ma wajen kilomita 4,000 ne da wani abu, wajen kilomita 4,000 ne. Daga inda aka haifi Shehu Ibrahim ko zuwa Madinan manzon Allah kilomita 9,000 ne, kilomita 9,000 ne. Amma gashi a rayuwar sai gashi Faisal sarkin Saudiya. Saboda kada tsallake ma dai, ko da yake daman ba ne zan yi a jere ba, wurin yan mintoci ne, bari karasa na Faisal ɗin, na san inda na tsallaka. Faisal Balarabe ɗan jinin Saudiya, saboda jin izzal matsayi, ya shi sarki kuma ɗan gado a matsayin Faisal a wannan lokaci, idan ya hannu da mutum, idan ya hannu da mutum, ko kai waye sai ya wanke hannunsa. Faisal, ko kai waye, inda ya hannu da kai, kaga ba corona ce ta zuwa lokacin ba, amma sai ya wanke hannunsa. Amma sai gashi kamar yadda za ka ji a cikin yaban da yau maza Allah yana khadimuka mallikul muluka wa amraha khadimuka makadumul muluki amira. Sai ga Faisal shi ke zuba wa Shehu Ibrahim shayi, shi ke zuba Shehu Ibrahim shayi yake sha. Saboda haka Shehu radiyallahu ta'ala anhu da ya fito yi wannan da'awa, Sarki Abdullahi, Sheikh Abdullah yake cewa da almajiran Shehu Ibrahim, almajiran mahaifin Shehu Ibrahim, cewa duk wanda yake da laƙanunnuka na addu'a ta aljani Ya taimaka wa wannan ƙane namu. Akwai daga cikinsu suna karanta Suratul Jinni, wasu suna karanta innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, wasu suna karanta, suna yin turaren wuta, amma dai shi ya ci gaba da zikirinsa. To a wannan dare, wato 1929, a shekarar Bature, ana kiran wannan rana wato Bakar Alhamis, Black Thursday kenan. In mutum ya yi gogulin wannan Bakar Alhamis ko ya rubuta da Larabci, za a nuna masa a wannan shekara lamarin duniya ya juya, lamarin duniya ya juya. Allah ya karya wasu abubuwa kamar yadda daman idan Allah Tabaraka wa Ta'ala yana so ya kawo wani abu, sai ya kawo canji, tunda sirrin manzon Allah ne, to sai an kwaikwaita maka wasu abubuwa da gane shi Ibrahim sirrin manzon Allah ne. Idan muka koma cikin tarihin manzon Allah, kamar yadda za mu samu a nan gaba kaɗan, za mu ga a shekarar da za a haifi manzon Allah, ƙoramar Sawata ta kafe, wutar Farisa ta mutu, katangun Kisra sun daddare, sun faffaɗi, da abubuwa irin wannan. To idan da Shehu Ibrahim ya yi wannan da'awa a wannan rana, duniya ta samu canji. Duk wanda zai rubutawa Google na Larabci, ya rubuta wato Alhamis al-Aswad ko Aswad al-Khamis, zai ga cewa duniya ta samu canji a wannan lokaci, wanda sai da ya jawo tattalin arzikin Turawa ma ya samu girgiza a irin wannan lokaci, har ta kawo sai da suka yi yaƙi a tsakaninsu, shine yaƙin duniya na biyu. Domin a lokacin a 1935, shekara 6 bayan nan, sannan Shehu ya aikin hajji na farko, wanda suka haɗu da Sarki Alhaji, sarki mahaifin Ado Bayero, mahaifin Khalifa Sanusi na farko. Yi wannan tafiya aikin haji, wanda daman malamai sun ba shi bishara zai gama daga wasu zamani, kamar da dama yana addu'a Allah ya sa ya zama sarkin Kano, Allah ya sa ya zama wanda zai je aikin haji daga cikin sarakunan Fulani, kuma yana fata da daga wasu zamaninsa. To a wannan shekara da suka tafi 1935, sun gama da Shehu Ibrahim, kuma ya gane Shehu. Wasu malamai sun ce a harami Sarki Alhaji ya gan shi, wasu sun ce a'a, a rautan manzan Allah Sarkin Kano ya haɗu da Shehu Ibrahim. Amma tuntuna muna ba da mafita a wannan ikitilafi na malamai. A harami suka haɗu, ya ga Shehu a harami, kuma yake cewa da Shehu Ibrahim, "Anta, anta, anta, anta." Yana "Ana, ana, ana, ana." To bayan sun haɗu a nan, da suka je Madina rauban manzan Allah, a nan Shehu ya sake ƙaddamar da Sarki Alhaji. A wannan tafiya akwai Sulaiman Walin Kano a cikin abokan waɗannan tafiya. Kuma Shehu ya yi alkawari zai zo Najeriya, zai zo Kano. To bayan ya koma yaƙin duniya, kamar yadda muka ce, a wannan shekara da faila ta fashe, Allah ya juya lamarin duniya har sai da aka yi yaƙi na duniya. Shehu bai samu dama zuwa Najeriya ba sai 1944 or 1945. Shehu shi kaɗai ya zo.
Shi sai littafinsa na Kashiful Ilbas. Wannan kamar yadda muke faɗa, a taƙaice muke wannan saboda lokaci, kuma dajiya ce kaɗai muka yi ko shimfiɗa ta tarjamar wanda ya littafin Alfaidul Ahmad. Shehu shi kaɗai ya zo ta Legas ya sauka. Akwai abubuwa da yawa da suka afku, domin a lokacin da zai taho ma ba jirgi, an ce sai a wani jirgin yaƙin sojoji aka ɗauko Shehu, ya sauka a Legas, sannan ya biyo ya zo Kano, ya sauka a Fage. Shehu a Fage fara sauka a gurin wani mai masaukin mutanen Niger da irin mutanen Burkina da irin mutanen Mali da irin mutanen Senegal, ma'ana dai mai masauki ne na mutane na yaran renon Faransa. To Shehu a nan Fage sauka wurin wani mutum da ake kiransa Cerno sunansa. Shehu ya sauka a gurinsa. Shehu watsakakke ne, wayayye ne, ɗan binni ne tintini. Ya farkar da duniya, ya farkar da malamai, sun iya kwalliya, sun iya tsari na rayuwa. Shi za almajiran Shehu ba gida da ba ne, tun duniya na kwance, shi watsakakke ne. Da ya sauka a Fage, ya gaya wa Corno cewa yana so ya ga sarkin garin nan, sarkin Kano kenan. Shi Corno ya yi mamaki, ya ce, "Sarkin Kano kuma Abdullahi?" Ya ce, "Ai abokina ne." Ya ce, "Sarkin wannan mun yayyafa mata ruwa ne, ba aboki ma yake ba." To wannan wakili na mutanen Faransa ya yi mamaki, amma dai Shehu da ya zo a gurguje, da ya zo ƙofar fada, tun a lokacin ya zo da complimentary card ɗinsa. Shehu, fadawa sun hana shi shiga. Shine sai ya ɗauko wannan complimentary card ya aika Wali Suleiman, ya duba ya ga tauƙiƙin Shehu ne a jiki, wato signing ɗin Shehu. Yana fitowa ya ga Shehu Ibrahim. San Shehu Ibrahim, kowa zai gan shi, kwarjininsa ya saka gane babba ne. Wali Suleimani ya koma, ba a tsallaka fada, domin kowane hakimi akwai level ɗinsa, akwai matsayin da aka ajiye shi. Amma sai Wali Suleiman ya tsallako, ya gaya wa Sarki Abdullahi, ya ce, "Malamin nan da muka haɗu da shi yau shekaru da dama a Saudiya, yau ba wannan malamin ne." Take sarkin Kano ya taso. Tun daga sannan faila ta shigo Najeriya, aka shigar da Shehu cikin gidan sarki. In ka shiga cikin gidan sarkin Kano, ka shiga tsoron Ingila, za a ga hoton Shehu Ibrahim. Saboda haka tanan malaman Kano suka samu haɗuwa da Shehu Ibrahim. Akwai akawalai da yawa akan zuwansa na farko ne suka haɗu, amma dai zuwansa na farko Shehu Sani Kafanga yana daga cikin waɗanda ya gamu da Shehu. An ce Shehu Man Tijjani ma sun gamu da Shehu a zuwan farko, da wasu daga cikin malamai. A lokacin malaman da suke Kano wanda ake shan madadi da gare su, akwai Shehu Mijin Yawa na Bakin Ruwa, a lokacin bai rasu ba, irin su Shehu Man Tijjani, irin su Shehu Usman Alƙalan Sau Mai Hula, irin su Shehu Mala Atiku Sanka, irin su Shehu Man Sani Kafin ga, duk almajiran gurin ne wajen Shehu Mijin Yawa. Kuma suna da alaƙa da gidan Salgawa, almajiran gidan Salga ne. Salga wato gidan su Mahmudu Salga. Shi Mahmudu Salga wanda ya rasu shekarun baya, yana ɗan shekara 80 da wani abu, shi fa ɗan autan Malam Muhammadu Salga ne. Da yawa wasu mutane aka ce gidan Salga, Mahmudu Salga suke ɗauka. Shi Mahmudu Salga ɗan autan Malam Salga ne, ɗan autan Shehu Muhammad Salga ne.
Shi kuma Muhammadu Salga mutum ne wanda a Madabu aka haife shi, amma mahaifinsa fatauci yake yi, yana zuwa Ghana. Shi mahaifin Muhammadu Salga, tsohon tarihi ne. Allah ya saka Dr. Lawi, shi ya hakaita wannan matsalar da nake faɗa ta maganar shi Malam Salga. Alayi halin dai, abin da nake son kawo, Shehu Ibrahim da ya zo ya barwa sarkin Kano da malaman Kano littafin Kashiful Ilbasi an faida ta katimin Abil Abbasi. Wannan littafi ya ja hankalin malaman Kano, wanda abin da suke nema ne. Bayan kayi karatu na zahiri, akwai karatu na haƙiƙa na sanin Allah. Shehu Ibrahim ya yi wannan magana a cikin Ruhul Adab, yana cewa: "Man lam yanal ma'rifatar rahmani a amaruhu ba'ad madal azmani. Khalaqtu zal khalqa liya'buduni, yani biya'buduni ya'rifun, wa ma khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin." Saboda haka wannan abin da suke kishirwa na sanin Allah, abin da Shehu Tijjani Abul Abbas ya bishara cewa a ƙarshen zamani faida za ta tumbatsa, sanin Allah kenan. Shine la ta'alu juhudaka bi nailil irfan idan tara ajiba qurbir rahman yazharu min shay'in ala shay'in lada shay'in wa qablu wa ba'du sarmadan, wa in rajabta fi izdiyad al iman fatubna suhan ardi faraisan. To wannan ne yasa suka gigice. Amma duk lokacin da suka zo gurin Shehu Mijin Yawa, yana tambaye su: "Ina shehin naku? Ina shehin naku?" Har ma Shehu Mai Hula yana karanto tarjamar da Shehu Ali Sise ya yi akan Shehu, yake cewa: "Amma dai wannan shehin naku ya koɗa kansa da yawa." Shehu Mai Hula yana cewa: "A'a, ai wannan rubutun ba wai shi shehin namu ne bai rubuta, almajirinsa ne," wato Shehu Ali Sise kenan. Shi Shehu Ali Sise almajirin Shehu Ibrahim ne, kuma sirikin Shehu Ibrahim ne, sirikin Shehu Ibrahim ne. Wato da aka ce ma warisu sirrin Rasulullahi ne, warisu sirrin Rasulullahi ne, bin sunnar da Shehu yake ta manzan Allah, ya bi sunnar Annabi har Allah ya dinga kawo masa wasu abubuwa na kwaikwayon manzan Allah, wanda wannan komai ƙoƙarin ka ma kai irin wannan kwaikwayon, in ba hakan aka yi ma ba za ta yi ba. Alasbil misali, kaga lokacin da ya da'awar faila cikin dare, tun cikin dare dan uwansa Abubakar Sirrin bai iyadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ta taro masa asararai na sahabbai kamar Sayyidina Abubakar ne Siddiq, kamar Sayyidina Umar bin Al-Khattab, kamar Sayyidina Usman bin Affan, kamar Sayyidina Aliyu bin Abi Talib. Maulana Shehul Islam radiyallahu ta'ala anhu, cikin biyayya da yake manzo Allah, sai da Allah ya bashi almajirai. Domin Shehu ya je fagen Uhudu, da ya je aikin hajji, ya je dagar Uhudu, Shehu ya ce: "Ina Abubakar Sirrin bai?" Almajirin sai ya ce: "Tsaya nan." A ranar Uhudu, a daidai nan manzan Allah ya tsayar da Sayyidina Abubakar. Ya ce: "Ina Umar Ture?" Ya ce: "Gani." Ya ce: "Tsaya daidai nan kai." A daidai nan manzan Allah ya tsayar da Sayyidina Umaru. "Ina Usman Injayi?" Ya ce: "Gane." Ce: "Tsaya daidai nan." Daidai nan manzan Allah ya tsayar da Sayyidina Usmanu a yaƙin Uhud. "Ina Ali Sise?" Ya ce: "Gane." Ce: "Tsaya daidai nan." A daidai nan manzo Allah ya tsayar da Sayyidina Aliyu. To shi wannan Aliyu sirikin Shehu, wato la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi.
Shi Allah haka Allah yake kurin yanda ya so yake yi. Wannan Aliyu Sise da shi yake cewa Aliyu Khadimi khazin sirri katibi bi tazyin madahi qada ala kulli fariqi.
A hannun Shehu ya taso. Sai ka koma kwaikwayon Shehu da manzan Allah. Sayyidina Ali dan Abi Talib a hannun manzan Allah ya taso. Kuma da ya taso a hannun manzan Allah, bai san kowa ba sai manzan Allah. Kuma akwai 'yar manzan Allah wadda manzan Allah ya fi santa fiye da kowace, sai ya ɗauke ta ya baiwa Sayyidina Aliyu. Kuma da tashi haihuwa, dama ya ce ya habu liman ya sha'u ina wa ya habu liman ya sha'u dhukura au yuzawwijuhum dhukranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima. Cikin hikimar Allah, Allah sai ya baiwa Sayyidina Ali dan Abi Talib da Sayyida Fatima ɗa wanda ya kiransa Sayyidi Hassan. A Allah yana da ikon ya hana ɗan, Allah yana da ikon ya bada mace, amma sai bada namiji. Shi Sayyidina Ali ma da aka haifo Sayyidina Hassan a lokacin, kawai ya ɗauko sheka gurin manzo Allah, ya ce, "Ya Rasulullahi, ina son wannan ɗa a sa masa suna Harbu faɗa kawai," saboda shi ɗan tikife ne a lamarin Annabi. Ba a taɓa Annabi a zauna lafiya da yana nan. Sai na Aliyu ya ce sunansa Harbu, sunansa kawai yaƙi kawai, saboda manzo Allah ya ce a sa masa Hassan ne. Aka sa masa Hassan. Da aka sake samun wani, ba 'yan biyu bane daman dai, akwai tazara a tsakaninsu. Sai ɗauko sai na Husaini, ya ce to a sa wannan Harbu. Manzo Allah ya ce a Husaini, kyawawa ne dai guda biyu. To abin da nake so dai ka ana, saboda kada mun tafi lokacin har ma awar ta mu ta kusan karewa. Allah tabaraka wa ta'ala saboda ya nuna mana sirrin manzon Allah yana nan ila yawmil qiyamati. Shehu radiyallahu ta'ala ya reni Sayyidina Ali, wato Sayyidi Ali, Ali Sisi. Kuma yadda Sayyidina Ali wancan na manzon Allah yake rubuta manzon Allah wahayi, sakatare ne na manzon Allah, kuma ƙofar ilimin manzon Allah. Manzon Allah ya ce ana madinatul ilmi wa aliyun babuwa. Kada hankali ya tafi nesa, muna taɓa tarihin manzon Allah ne, muna kawo ma masoyin manzon Allah wanda Allah ya masa baiwa ta sirrin Annabi Muhammadu. To wancan sirri na manzon Allah, shi wannan Ali Sisi tun rubutun Shehu galibin shi yake rubutawa. Amma da ya girma, Allah ya ba Shehu Ibrahim wata ɗaya wadda Shehu yana son ta, ita ce Fadima. Shehu ya ce to bari yi aiki da sunnar Annabi, kai Aliyu masoyina, na baka Fadima. Shi ma sai aka yi auren, kuma Allah ya karɓi hakan, kuma sai ta haihu. Ba mace ta haifa ba, Hassan ta haifa, Imam Hassan shi ne ya musuluntar da mutanen Amerika. Wannan ba fa shaci faɗi ba ne, haka abin yake. In kana Amerika a yanzu kana kallo, ka tantabi Turawan Amerika musulmai, almajiran waye? Almajiran Imam Hassan ne. Imam Hassan jikan Shehu Ibrahim, wanda kai ka san yana da ilimi, jikan Shehu ne. Bayan ya gama karatu na Ingila, ya zo da takardarsa, ya ce da Shehu, ya ce ba aiki za ka yi ba, ka tafi Amerika kuma ka je koyi turancin Amerika. To ga sirrin da aka ajiye su. To haka al'amura suke yi, abin gaske ne, iya gwargwadon abin da za a ji. Yana daga cikin abin da ya kamata duniya ta sani, Shehu radiyallahu ta'ala anhu kafin bayyanarsa, bayan magana takura a sanin Allah, hatta ilimin shari'an ma ba cikin daɗi ake samunsa ba. Alƙur'ani da an kaji an ce mutum ya yi gabas, to Maiduguri ya tafi. Amma yanzu Allah ya tsara abin. Allah ya ce wa laqad yassarnal qur'ana lizikri fa hal min muddakir. A zamanin manzo Allah mutum tara ne suka haddace Alƙur'ani, su tara. Shehu ya kawo su, mutum tara ne. Kamar Abu Ayyub al-Ansari yana ciki, Abu Darda yana ciki, Mu'adh bin Jabal yana ciki, sai na Usman yana ciki, da Zaid bin Sabit yana ciki. Haka dai su tara ne. Amma Allah ya sare Alqur'ani a yanzu. In ka ce kana neman mahadata Alqur'ani a yanzu, in jirgi ka je yanzu zai cika, yanzu zai cika. To zamanin faiba Allah ya sare abubuwa da yawa, kuma duk al'amarin na manzon Allah ne. Da ba sutura da yawa, samun yawan suturu yana daga cikin ma'anar faiba. Bahaushe da yana da wata karin magana, yana cewa Duk inda mai rigar aro za shi da sanin mai ita. To manazarta tarihi ko da ba su san an yi wahalar sutura ba, mai nazari a tarihi in ya ji wannan karin magana zai tsaya tak ya gano wani abu, cewa duk inda mai rigar aro za shi da sanin mai ita, ashe da ana aron riga. Ai dan yau ba zai san haka ba kuwa, dan yau ba zai san ana aron riga ba. To ashe ana aron riga. Manazarci zai iya fahimtar wannan, kamar yadda wani malami bijimi, Allah ji kansa, a Kano yake, ya rasu, masanin Hausa ne, yace an gano cewar Hausawa sun bauta a rana a da. Bahaushe ya bauta a rana a da. Aka tambayi malamin, ya ce abinda suka fahimta, al'adar Hausawa ta gudana, yara suna wasa suna cewa rana rana buɗe buɗe, in yanka miki ragon ki sha jini shar-shar. Tun daga jin wannan, mai bin diddigin kabila zai ya gano wani abu. To abinda muke magana, faiza muke magana, yawan suturu, yawan mulki. Shehu Ibrahim daman ya ce fada fi mulkin wa malin fa hawa murwi kulli zami. Zuwan Shehu Ibrahim ya sa an samu mulki da yawa. Da ba a magana kansila ko chairman ko gafna ko shugaban kasa ko dan majalisa to ke ne ko ta dattijai ko mawaye, babu. Amma Shehu Ibrahim, Shehu Man Tijjani da yake yaban Shehu Ibrahim, wanda sai da Shehu Ibrahim ya yi shekara 25 da fitowa sannan Shehu Man Tijjani ya masa mimiya a aikin haji. Domin mimiya yau shekarar ta 70 cif cif, sannan ba a samu mulkin kai ba. Domin mulkin kai yau shekara 62 an tafi da ta uku, tun da 1960 ne ko yanzu muna 2023, haka ne ko? To saboda haka da Shehu Man Tijjani yake fada fi mulkin wa malin, Shehu faidarsa ta kwararo mulki har dukiya. Kaga ga yanzu ana wahalar kuɗi, ana wahalar kuɗi, gaskiya ne, amma ka koma baya za ka gane yanzu ƙaramin yaro sai ka same shi da miliyan. Ƙaramin yaro ne sai ka same shi da miliyan. Da ku akwai wadatuwar abinci ne in abinci ya samu, amma akwai jangali, akwai haraji, akwai kaza da kaza. To fa da fi mulkin wa malin fa huwa marwi kulli dami. To Shehu Ibrahim kenan, yan uwa, a taƙaice masoyin manzan Allah nan, Hadimin manzan Allah nan,
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
wanda babbar manufarsa ya sadar da halitta ga Allah. Dan kaman ka tambayi shehu ka ce me kake nufi, ya ce a'a, walummatu qasdi fihimu ana suqahum ila hadratil barrahim ilahina. Ni burina a cikin al'umman manzan Allah in kora su zuwa halarar Allah, in kora su zuwa halarar manzan Allah. Kuma ya koya mana zaman lafiya. Duk inda mutanensu suke ba sa tashin hankali, ba sa faɗa, ba sa zagi, ba su duk wanda ka ji yana wa'azi da zagi da kafirtarwa ba koyarwa shehu ba ce. Ya nuna wa mutane su kakkafa makarantun islamiyya na alkur'ani, a gurin almajiran shehu aka koya. Duk wanda zai kafa makaranta ta islamiyya ta hadda ƙur'ani, komai karɓuwarta, Shehu Ibrahim yana da kamasho a ciki. Domin su Shehu Tijjani ne suka je ziyara, farkon ziyara daga almajiran Shehu Ibrahim a Najeriya, Shehu Tijjani da Shehu Malam Sani Kafanga da ɗan rakiyar su Malam Mazadu, su suka fara zuwa ziyarar shehu. Bayan sun dawo suka.
Buɗe hanya a tafiyar da aka yi da kadimin Shehu Tijjani, masoyinsa Malam Ɗan Almajiri. A nan al'amuran tsarin karatun Islamiyya ya birge Ɗan Almajiri, ya nemi Shehu Tijjani ya nema masa izini gurin Shehu Ibrahim. Aka nema masa izini, ya zo ya buɗe makaranta ta Islamiyya, kuma a lokacin ba a bara. Tun Najeriya Malam Ɗan Almajiri ne ya fara wannan tsarin, kuma almajirin Shehu Tijjani. Shi kuma Shehu Tijjani fani ne a Shehu Ibrahim, tunda ya ce hubbuhu haqqan barani wa mahani an makami. Tunda abin da izini Allah sai buɗe abin. Bayan wafatinsa, Khalifa Haruna Rashid ya zo ya buɗa. Yanzu 'ya'ya da jikoki suka samu arzika. Ko yau ɗin nan na shiga ɗai ba da safe, ko yau babu unguwar da tattara mahaddatan Qur'ani zalla a tun Najeriya irin ɗai ba. Shehu Ibrahim ne ya sa sunanta ta hannun Shehu Tijjani. Yaban gwani ya zama dole. Kuma har gobe a yanzu ma a taƙaice babu waɗanda suke da jami'ar Qur'ani, wata ɗa'ifa masu jami'ar Tanzil, almajiran Shehu Ibrahim ne. Har yanzu tana ciki kunamar bebe. Yawa, domin da yawa idan kana magana Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, wani sai dinga tunanin to ya hidima. A wannan sai dai ka nemo wani abu. In dai abu ne na addini irin na Annabi Muhammadu, to kafin a yi ɗaran aka yi kwandi, an riga ka ta wannan ɓangaren. Sai dai wata fitina kuma ka ɗauko ta koya mutane zagi da kafirta, da ƙarshe su ɗau bindiga. A wannan gaskiya kafi mu iyawa, dama ba mu iya ba. Allah wallahi ba mu iya wannan ba. To amma in dai alheri zaka fito ta tahajjudin nan, tahajjudi da yake yanzu da duniya ta ɗauka re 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 da azumi ya zo, Ishaqa Rabi ne ya kafa ta a Najeriya. Ishaqa Rabi ne ya gano ta a Saudiya ya kafa ta. Sallar asham, a sauke Qur'ani, a yi asham da Alƙur'ani, Shehu Tijjani ne ya kafa ta. Dan lokacin da aka fara ta a Kano, in aka zo gurin sujada aka faɗi ana la ilaha illallah, yan kabul kuma sun kawo wai ana cikin sallah sai a faɗi, wai ba za ana sallah a sujada ba. Saboda haka duk inda ka bullo, idan ka kalli masallacin Shehu Tijjani na Ƙofar Mata a yanzu kadai, a ce wannan filin an baka shi kyauta a gurin da yake kasuwa ce ta duniya ta sutura, Kantin Kwari ba, wanda kana masu kasuwa a Ƙofar Wambai sun san me nake faɗa, masu kasuwa a Kantin Kwari sun san me nake faɗa. Amma a ba da wannan tanga, kai yanzu aka baka wannan filin aka ce ka baiwa Allah, ja za ka je ka yi shawara wallahi. Shago nawa ne? Ya fi shago 3,000 kawai a baka wannan filin, a ce da Allah an baka amma ka ba Allah. Sai ce to wallahi Allah nasu hijjar na.
Duk ɗaya zai iya kaiwa miliyan 30.
To ka ji ɗan kasuwa, su suka san lissafin, dama ni almajiri ne. Yawa, duk shago ɗaya idan aka yi a gurin zai kai miliyan 30. To dan Allah dan Annabi, ko baka san komai a cikin almajiran shehu aka ce Ishaqa Rabi ne ya samu filin kuma ya masallaci kuma yi gina. Kafin nan fa ya yi ɗebi da kanka na Goron Dutse, wanda bayan ya rasu an ce duk Najeriya babu mai girman gidan Ishaqa Rabi. Kuma da ya ɗebi da kanka ɗin, baya ma sai ya ce ya bar wa Allah, ya bar wa almaji gida 60 yayi, gida guda 60 yayi adadin hizabin Qur'ani. Daga nan bai gaji ba, sai ya tafi can Ƙofar Gadon Ƙaya, ya samu tangame man fili, shi ma ɗebi da kanka, ya narkar da kuɗin aka yi masallaci kuma aka yi jami'a. Daga nan bai gaji ba, mutum ɗaya ne fa cikin almajiran Shehu Ibrahim, kuma shi ma albarka ce mahaifinsa Malam Rabi'u Ɗan Tinki da shi da Shehu Tijjani su 10 suka tafi gurin Shehu Ibrahim a ƙasa, ta hanyar ƙasa suka je ziyara. Gashi mahaifinsa mutafannini ne a Alƙur'ani da ilimi, ga shafi Liman Rabi'u Ɗan Tinki, Tinki ɗin nan ta Saye, Saye ɗin nan ta cikin Bici, Bicin nan ta Kano. Ai gara dalla dalla. Yawa, a ba za a laga fati mala haji mala. Saboda haka Shi Malam Rabiu ɗan Tinki, an ce mana idan Shehu Ibrahim ya zo Najeriya nan, in ya rasa abin da zai hidima, littattafansa zai tattara ya je kaso Kurmi ya sai ya kai hadiya gurin Shehu, ya ce Allah ya albarka. Yau ne ko ba Malam Rabiu ɗan Tinki a rayuwa, ko ba Khalifa Ishaqa Rabiu, ga sa hafizan, sai Allah ya tattaro Mali. Ka san shi an dawo daga ziyarar Shehu, daman da suka je Shehu, an ce Shehu Ibrahim ya ce da Shehu Man Tijani, su suna su 10, Shehu ya ce ku tara ne za su inda Shehu Man Tijani ce mu tara ne, mu tara ne. A ce an haska, an haska, an haska, kafin a zo Najeriya tun a Mali mafi Isa Rabi ya rasu, kabarinsa yana Mali, kabarin mahaifin Khalifa Isa Rabiu. Sai na ce to ai Mali mana ba malu ban karbuta mun jayi da alun baki da la'amara ba malu ba kenan. Da Allah ba ɗauko malu ba ka gida. Eh, shi mahaifin Isa Rabi a Mali ya rasu, Mali. Sai aka ɗauko mali, ma ma'ana malu kuɗi, sai aka zo aka ajiye a gidan. An gane? To albarkar wali a fili take, in ka ƙi ta gabas za ka samu ta yamma. Wannan fa gida ɗaya muke maka magana a ciki. Sabuhu qaumun khiyarun hum mulukun fil anami shuguluhum fillahi daban aw sifatin aw asami ilmuhum irfanuhum kal anbiya duna malami. Ƙarshe dai salliman wannan baka ɗauko irin su gidan Shehu Ɗaya Rubuci ba, baka ɗauko irin su Sharif Ibrahim Sale ba, baka ɗauko irin su Shan Abul Fatai ba. To kalli wannan lamura, baka ɗauko irin gidan Shehu Ala Rasmi, baka ɗauko gidan Shehu Abdurrazaki Magarya ba da sauransu. Wallahi ba za su lissafa ba. Almajiran Shehu Ibrahim a yanzu idan aka san wanda ya san su, inda za a zaunar a ce wane wane, wallahi za a kai safiya sunan kawai za a faɗa, ba wai tarihinsu ba, sunayen kawai. Kai ka san an yi albarka, banza ba ta rogo. Wallahi kuwa, wallahi banza ba ta rogo. Duk wanda ya ɗauko gigi zai yi ƙarya da waye, da ya fara tafiya ga Allah ya tumbuke shi, saboda abin ba na izini ba ne. Shi abu inda izini sai ya ɗore, amma inda gigi ne wallahi baya ɗorewa. Saboda haka al'umma mu shiga tete mu, abin da Shehu Ibrahim ya ajiye mu, Alƙur'ani, hadisi, sauran ilimai, sallah, azumi, neman na kai, zauna da al'umma lafiya, abin da ya koya mana kenan. Kada ka ƙara, kada ka rage. In ka ga wasu sun yi tambele, ba koyawa Shehu bace. In kuma ka ce ba ilimin baɗini, to kai ne baka san shi ba. Allah ba zai faɗa abu ka kore ba, baka isa ba. Allah ne huwal awwalu Wal akhir.
wal akhir.
Me ya gaban? Wal zahiru wal batinu. Shi ne farko, shi ne ƙarshe, shi ne fili, shi ne ɓoye. Kuma haka za ka bar sa, haka za ka bar shi.
Wallahi.
Dan ya ce wa makon na ga'ibina. Mu fa mu buya ba.
La ilaha illallah.
Ya Allah. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Mu muka halicci mutum, muka san abin da zuciyarsa take wasu wasi. Allah ya ce mun fi kusa da mutum fiye da jijiyar wuya. Abin da Allah yake nufi, Allah ya fi kusa da kai fiye da kai kai.
La ilaha illallah.
To kai kana ina din?
Oh.
Ta ya fi kusa da kai fiye da kai kai ɗin. To kai ɗin kana ina?
Oh.
Dole akwai zahiri, akwai baɗini, kuma a fili ma abin yake. Ha da Allah, huwa allazi yuhyi wa yumiitu, wai waye ne? Wa yake kashewa, wa yake rayawa? To ina waƙa tala Dawudu Jaluta?
To.
Ba Allah.
Akwai.
To wancan daban, wannan daban, kowanne abu kuma na san baka da subject biyu ba za ka yi aiki ba, dole sai ka haɗa biyu. Saboda haka almajiran Shehu Ibrahim mutane ne masu ilimi, mutane ne fitattu a duk inda suka shiga, a kasuwancin, a karatun, a ilimin, a kowane abu da suka shiga za ka same su.
Daban suke. In a sarakunan ne za ka samu, in a masu kuɗin ne za ka samu, ballantana a malamai, uwa uba, in ji Malam Bahaushe. Abin da ya rage mana mu matasa, kamar yadda nake faɗa kullum a cikin program ɗinmu, wani mawaƙi yana cewa gaba ta wuce bayan adda saura. Lalle mu tsaya, wannan tuta kar ta je ƙasa a hannunmu. Kada mutum yana da awar shi almajiran Shehu Ibrahim ne, amma babu abin da za a koya na alhairi a hannunsa. In mutum ya kai, ya cuci kansa. In an ganka a ga abin koyi, a ƙaru da kai, kada a ragu da kai. To wannan shine a taƙaice, yan uwa. Gaskiya na ci lokaci, amma dai gidanmu ne, kuma gashi al'umma sun karɓa sun yi shiru. Bari mu taɓa salatai da Maulana Shehu Ibrahim a cikin diwani ko na minti 2 ne, sannan sai mu ɗora a gurguje, mu duba Faidal Ahmadi a gurguje, wasu nukudodi kaɗan, sai mu tashi mai salati taslimi, mu gaida manzo Allah, sai kuma a yi addu'a insha Allah. Alaika salatullah, alaika salamullah.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
Alaika salatullah, alaika salamullah.
صلاة الله، عليك سلام الله.
Alaika salatullah, alaika salamullah.
صلاة الله، عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل والصحاب الكرام ذوي النما.
صلاة الله، عليك سلام الله.
عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة بها ينفك عنه غطاء الله.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليك صلاة الله ثم سلامه بها ينجلي الظلمة ونيله الله.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليك صلاة الله ثم سلامه مع العلي من هوره أباه الله.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها ينقاد للعبد مطلبه.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه كذاك سلام مثل مسك أو ثياب.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة لنا كل المقامات تجلب.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة لنا بالمصطفى الجلب يخصب.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل والأصحاب دارا تقرب.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه بها سهول الأرزاق والعيش والقوت.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه فتشرق من أنواره القرناصة.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة من الرحمن والرحمة الله.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل والأصحاب ما حدث.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه من العبد إبراهيم وآدم مكر.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه من الشيخ إبراهيم والآدم مكر.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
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 Allah تقيني شر المهيمن حيث بل.
عليك صلاة الله، عليك سلام
الله، عليه صلاة الله ثم سلامه.
عليك صلاة الله، عليك سلام
الله بحفظ أحبابي وبدي مزعج.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تخصص.
عليه صلاة الله
ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تخصص. عليه صلاة الله ثم سلامه تهل لسان الدار لا أتليلاج.
عليه صلاة الله ثم سلامه
صلاة
تركينا إلى ما تخصص.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة لنا أنوارها تتبلج.
عليه صلاة الله ثم سلامه تركينا إلى ما تخصص.
الله صلاة عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها كل الكروب تفرج.
عليه صلاة الله ثم سلامه
الله صلاة تركينا إلى ما تخصص. محمد صلى الله إليك هدياتا.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
الله محمد صلى الله إليك هدياتا.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
هذا صلاة وتسليم من طيب أراجو.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
الله عليه صلاة ربي حق قدره.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
ومفاح عند الاتسام الفوائه.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
لكي كفارا وإله أبو موتا.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
Allah wahaba hazakar da aminu kanan kata.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
Allah gafur ka gafarta wa baba da babata.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
To ya isa haka. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Don alhamdulillah, bayan mun karanci ta'arifi na mai littafin Faidul Ahmadi, Maulana Shawul Islami ko Sa'adatul Anami, kafin mu shiga cikin wannan Faidul Ahmadi a gurguje, a ban Allah da yake kusa da ni ya samu jagoranci na Hizba, Allah ya riko dan alfarmar sayyidina Rasulullah. Kuma Malam Ali mai masaukin baki ya gaya min cewa akwai ɗan uwa shugaban makarantar Islamiyya, ya sunansa? Malam Idris, Allah ya da masa rahama. Sannan ga babanmu a kusa da ni wanda aka yi wannan taron ɗaurin aure a wannan gida, Allah ya sanya alhairi, Allah ya sa albarka. Kuma shi wannan ɗaurin aure ya zo cikin daman ana yin wannan maulidi, sai ya zama an haɗa a rana ɗaya. Muna fatan Allah ya sa albarka. Abin da ya sa na kawo wannan saboda kada mu je lokacin da za a tashi in manta ban yi wannan ainihin murna da addu'o'i ba. Yawwa, cikin abin da Shekar Islam ya kawo a cikin Faidul Ahmadi, ya yi basmala, ya yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ambaci sunansa zalla sunansa, ya ambaci irin yadda yake imauta cikin jamala ta Allah, ya ambaci sunan littafin na Faidul Ahmadi da irin abubuwan da littafin ya tattaro.
Ya yi godiya ga Allah da dukkanin sufofi kuma ya yi shukuru, sannan ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Ya tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne, ma'aikin Allah ne. Ya yi salatul fatiha gurin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya fara da cewa bayan haka, yayin da Allah mamallaki na gaske so ya fitar da hasken manzo Allah ya samar da halitta, sai ya kage hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama tun kafin hijabai, kafin al'arshi da abin da ke gefen al'arshi. Ya sanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama ginshiki na haske, yana tasbihi ga Allah tun kafin abin da ake kira lu'ulu anya da kursi da shekara 200,000. Ga hadisi nan daga Sayyidina Aliyu, Allah ya girma fuskarsa, cewa ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya halicci hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin ya halicci sammai da kasai, kafin ya halicci al'arshi, kafin ya halicci hijabai, kafin ya halicci aljanna da wuta, kafin ya halicci duniya da lahira da sauran dukkanin annabawa, tun kafin haka da shekara 624,000. Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci hijabai guda 12. Na farko hijabin kudura, na biyu hijabin azama, na uku hijabul minna, na huɗu hijabul rama, na biyar hijabul sa'ada, na shida hijabul karama, na bakwai hijabul manzila, na takwas hijabul hidaya, na tara hijabul nubuwa, na 11 hijabul da'a, na 12 hijabul shafa'a. Allah tabaraka wa ta'ala ya aje hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin waɗannan hijabai shekara dubbai na hukubai, shekara 12,000 a cikin hijabul kudura yana tasbihi wanda ya dace da Allah, a cikin hijabul azama shekara 11,000 hasken manzon Allah yana tasbihi, a cikin hijabul minna shekara 10,000, a cikin hijabul rahama shekara 9,000, a cikin hijabul sa'ada shekara 8,000, a cikin hijabul karama shekara 7,000, a cikin hijabul manzila shekara 6,000, a cikin hijabul hidaya shekara 5,000, a cikin hijabul nubuwa shekara 4,000, a cikin hijabul rufi'a shekara 3,000, a cikin hijabul da'a shekara 2,000 hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, a cikin hijabul shafa'a shekara 1,000 yayi yana tasbihi. Maulana Shaykhul Islam wa Sa'adatul Anami yace Abbas dan Abdul Muttalib ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kasidar da Abbas yake cewa da manzon Allah: min qabliha ibta fi zilali wa fi mastawda'in haythu yuqsafu al-waraqu thumma habatta al-bilad la basharun anta wala murgatun wala alaqu mutahharan tarkabu safina wa qad aljama nasaran wa ahlahu al-gharaqu. Wannan kasida tana tattaro da sirrin manzon Allah ne wanda Abbas yake wa Annabi kirari, yake cewa: ya Rasulullah, tun kafin halitta kayi tsarki, tun kana ainihin cikin tsatso na Annabi Adamu da mahaifa tana na Hawwa'u, haka gangaro jikin Annabi Nuhu da Annabi Shisu da sauran annabawa. Wannan abin da kasida take nufi kenan a taƙaice. Shehul Islam ya kawo salatai a nan, salatul fati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Shawul Islam ya yabi manzo Allah da wasu baitoci, yake cewa har abada bakuna suna tashin kanshi da yabanka, ya fiye yin wanda mala'ika Jibrilu yake yawan zuwa gurinsa. A cikin wannan littafi na Faidul Ahmadi, Shawul Islam ya ce an rawaita cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce farkon abin da Allah ya halitta haskensa. Daga hasken manzan Allah ne Allah ya halicci dukkan komai. Wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana gaba da gaba da shi da Sayyidina Umaru dan Khattabi, yake cewa: ya Umaru, ka san ne ko waye? Sayyidina Umar ya ce: a'a, Allah ne kadai ya san ka ya Rasulullah. Ya ce: ni ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci haske na kafin komai. Wannan haske ya sujjada ga Allah shekara 700. Farkon abin da ya sujjada ga Allah haske na. Ba na faɗi wannan dan alfahari ban ji manzon Allah. Sayyidina Rasulullahi ya ce da Sayyidina Umar: ka sani Allah ya halicci al'arshi daga haske Na kursi daga haske na, lauhul mahfuz daga haske na, hasken alƙalami na kudura daga haske na, hasken maganai daga haske na, hasken hankula na halitta daga haske na, hasken ma'arifa ta sanin Allah daga haske na. Ba dan alfahari na faɗi wannan ba. Manzo Allah ya sake tambayar Sayyidina Umar, yace ka san ne ko waye? Sayyidina Umar yace Allah kadai ya san ka ya Rasulullah. Yace ni ne wanda Allah ya tattara annabawa da manzanni, ya ba su alkawarin idan sun zo za su sallama min, za su bi ni, sai da suka yarda sannan aka aiko su. Wata rana Sayyidina Jabiru dan Abdullahi yana tare da manzo Allah, ya ce ya Rasulullah, ina so in tambaye ka wani abu Allah ya fara halitta. Sai manzo Allah ya ce ya Jabiru, ka sani Allah ya halitta hasken annabinka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kafin komai. Wannan haske yake kewayawa a kudura. A wannan yanayi ba a maganar lokaci, ba a maganar lauhul mahfuz ko alƙalamin kudura ko aljanna ko wuta ko wani maganar mala'ika ko sama ko ƙasa ko rana ko wata ko mutum ko aljan. Allah tabaraka wa ta'ala da ya so ya halitta halitta sai ya raba wannan haske gida huɗu. Na farko, Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci wato halittu, wato takasiman anwar muke kiran wannan. Allah ya halicci duk abin da zai halitta, wato duniya, lahira, aljanna, wuta, mutum, aljanna, komai ta hasken manzon Allah. Shi yasa shi bara za ka je yana cewa fa awwalu khalqin lahi nuru Muhammadin wa halala aslabil ladina qad sulamu. Farkon abin da Allah ya halitta hasken manzon Allah. Daga nan ne hasken Annabi ya dinga bibiyar mahaifa. Ta ɗauwar fil adwari iz kana wahdahu tanakkara an ainal basir al mufayyisi, ko ta ɗauwar fil adwari fi kulli haikalin wa ta badalin nasu karman muqaddasa waja'a bi amrin la yad'u mubashiran. Haka zaka ji cewa Islami ne ma yare da wannan. In ba yaran ka sani ba sai ga kamar wani abu ake karantawa daban. A'a, magana ake gaya ma ta Annabi Muhammadu haske ne, wato qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, manzan Allah kenan. To Allah tabaraka wa ta'ala haka daga nan Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci Annabi Adamu alaihi salamu, kuma ya busa masa numfashi kamar yadda Alqur'ani ya bayyana cewa wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha ma yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. To Alqur'ani ya bayyana wannan. Bayan an halicci Annabi Adamu, Annabi Adamu ya sanar da mala'iku dukkanin a sunayen da Allah ya ce sanar. To Allah tabaraka wa ta'ala sai ya aje hasken manzon Allah a tsatson Annabi Adamu alaihi salam, kuma ya umarci mala'iku tsaya suna kallon hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Adam yake tambayar Ubangiji cikin hikimar haka, me ke ga mala'iku suke kallon bayana? Allah ya ce suna kallo ne zuwa hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wanda zai fito daga tsatsanka. Annabi Adamu ya roƙi alfarmar a dawo masa da hasken Annabi inda zai dinga ganin mala'iku, mala'iku suna ganin sa. Aka dawo da hasken manzo Allah goshin Annabi Adamu. Daga nan dai ya sake roƙo a dawo masa da hasken inda zai dinga ganin hasken, aka dawo da shi dan yatsansa wato na hannun dama, sababa kenan. Annabi Adamu ya ce da Ubangiji akwai ragowar wasu hasaken? Allah tabaraka wa ta'ala ya ce akwai ragowar hasaken wannan annabi. Sai Annabi Adamu ya roƙi alfarma a dawo da waɗannan hasake. Cikin rago yan ya zo aka sanya hasken Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Aliyu. Shole Islam ya kawo salatul fatiha nan. Allahumma salli ala Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ci gaba da kiyaye wannan haske na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Annabi Adamu zuwa Annabi Shisu zuwa Annabi Idrisu zuwa Annabi Nuhu zuwa Annabi Hudu zuwa Annabi Ibrahim zuwa Annabi Isma'il zuwa tsarkakan mahaifa. Allah ya tsarkake magabata na manzon Allah, mazajensu da matayensu. Hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama bai biyo to na tsatso na wani mahaifi wanda zai zama a ce ya yi fasikanci ba, ko wata mahaifa ta wata mace wadda za a ce ta yi baɗala ba. A'a, Allah ya tsarkake hasken manzon Allah tun daga Annabi Adamu har zuwa Sayyidi Abdallah, tun daga Sayyida Hawwa har zuwa Sayyida Amina, tsarkakewa ga manzon Allah har dai abin ya zo ga jikin Abdullahi dan Abdul Muttalib. Haske yana walƙawa ta goshin Sayyidi Abdallah, mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai wata Bayahudiya ta ga wannan haske a jikin goshin mahaifin manzon Allah, take cewa ka zo ka yi lalata.
Da ni zan baka raƙuma 100. Ya ce a'a, dan aikata haram gara na mutu. Ɗa yana kare mutuncinsa da addininsa, ya kike nema na da irin wannan lamari? To ana nan a kwana tashi dai mahaifin manzon Allah, Allah ya jefa masa wato sha'awar yayi aure, sai yake gaya mahaifiyarsa. Saboda haka aka nemi wannan aure na mahaifin manzon Allah da mahaifiyar manzon Allah, aka yi wannan aure. Kuma yana daga cikin abin mamaki cikin irin wannan wata, watan Allah, watan Rajab, watan Isra'i da Mi'raji, watan ganawa da Allah tsakaninsa da manzon Allah, watan da Annabi Muhammad ya ga Allah. A wannan watan aka ɗau cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a daren Juma'a. Daren da aka ɗau cikin manzon Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya umarci mala'ikan aljanna Ridwanu ya buɗe aljannar Firdausi saboda an ɗau cikin manzon Allah. An yi kira sama da ƙasa, mai kira yana kira, mala'ika ne, yana cewa ku yi bishara, an ɗau ciki da manzon Allah. Gumaka sun kikkife, ga gadaje, wato jam'in gado ne, sun kikkife sun karere na masu mulkin duniya, saboda mai guri ya taho ne, mai tabarma dole na da kayansa. Da Ƙuraishawa suna cikin yunwa da fari da wahala, sai arziki ya zo musu ta kowane ɓangare. Da kansu suka sanya wannan shekara ta ɗauke cikin manzon Allah sunanta shekarar buɗi da walwala. An ga abubuwa na mamaki na irhasatu, na abubuwa na keta al'ada, kamar firici na dabbobi. Dabba ta kalli dabba ta ce na rantse miki da Allah an ɗau ciki da manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Hakanan dabbobin gabas sun yi yamma suna bishara, na yamma sun yi gabas, na kudu sun yi arewa, na arewa sun yi kudu, suna bishara da ɗaukan cikin manzan Allah. Hakanan a cikin kowane wata daga watannin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake ciki sai an ga bisharori da yawa daga irin abubuwan da aka gani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala mushawar islami wasu asir anami ya ce akwai abubuwa da yawa na mamakai da suka afku na irhasatu, kamar zuwan annabawa daban-daban da suka yi zuwa ga Sayyida Amina mahaifiyar manzon Allah. Annabi Adamu alayhi salam ya zo a wata na farko ya ba da bisharar cewa Sayyida Amina ta ɗau ciki da shugaban mutane, alfaharin Larabawan Mudar da ainihin Rabi'a. A wata na biyu Annabi Shisu ya zo, Sayyida Amina ta ce me kake nufi? Ya ce ki yi bishara kin ɗau ciki da ma'abocin sanin ma'anar Alƙur'ani. A wata na uku Annabi Idris ya zo, sai da Amina ta tambaye shi, ya ce ki farin ciki kin ɗau ciki da annabi jagoran halitta. A wata na huɗu Annabi Nuhu ya yi bisharar da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ma'abocin nasarori da buɗe-buɗe. A wata na biyar Annabi Hudu ya ba da bisharar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ma'abocin ceto. A wata na shidda Annabi Ibrahim ya ba da bishara ga Sayyida Amina cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine annabi maɗaukaki. A wata na bakwai Annabi Isma'ila alaihi salam ya ba da bishara cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabi mai rinjaye kyakkyawa. A wata na takwas Annabi Musa ya ga wa Sayyida Amina ki yi bishara da wanda za a saukarwa da Alkur'ani. A wata na tara shine watan Rabiul Awwal da ya gabata wancan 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 kenan. Annabi Isa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama annabi ne abin girmamawa, manzo abin kamba madarajojinsa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wa khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sayyida Amina ta ce lokacin da ta ciki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ita bata ji wani laulayi ba, bata ji wani amai ko wani marmarin wani abu ko zama da kyar tashi da dabara ba. Kawai dai bari tana tsakanin bacci da faɗake ta ga wani mutum ya bayyana gare ta, yake cewa shin kin san kin ɗau ciki da abin haihuwa kuwa? Wato mala'ika ne ya bayyana mata. Sai ta ce wato bata sani bai ce kin ɗau ciki da abin haihuwa. Sannan wannan mutum bai sake zuwa ba sai da haihuwa ta ta kusa, ya ce da ni in na haife shi in ce ina neman Allah ɗaya ya tsare shi Daga sharrin mai hassada, sannan in sa masa suna Muhammadu. Abin da ya afku daga cikin abin da ya wakana na ketawar al'ada a cikin watannin da aka ɗau cikin manzan Allah, ba a ɗauki ciki da ya mace ba, hatta dabbobi ma an ce maza suka dinga haifa saboda sirrin manzan Allah. Kuma haske ya shiga cikin gidajen Larabawa, mutanen Makka, katangun Kisra sun girgiza, kasantattu sun cika da bushara, ƙoramar Sawata ta tsaya cak, ta ci gaba kuma ta ƙabe. Sannan wutar Farisa da ake bauta wa shekara 1000, wannan wuta ta mutu, kambin kan sarkin Kisra ya faɗi, har bakin cikinsa ya yi yawa, ya tattara bokayensa yake tambayar su, suka ce haihuwar ɗan Adana na ce ta kusa. Haka dai al'amarin ya dinga kasancewa. A watan Rabi'u al'awwal, a dare na farko, dukkanin murna da farin ciki ta tabbata ga Sayyida Amina. A dare na biyu an ba ta bishara da samun buri. A dare na uku an ce ta ɗau ciki da wanda zai tashi da godiyar Allah hamdan wa shukuran. A dare na huɗu ta ji tasbihin mala'iku. A dare na biyar ta ga Annabi Ibrahim a cikin bacci yana ƙara mata bishara cewa manzon Allah shine ma abocin daraja da ɗaukaka. A dare na shida dukkanin farin ciki da murna wanda bai yanke ba, bai rauni ba, ya tabbata ga Sayyida Amina. A dare na bakwai ta samu hasken yarda da wadatuwa. A dare na takwas ta samu jin harshen farin ciki da murna yana kira yana cewa, ya ke Amina, hakika haihuwar hasken haske, haihuwar watan watanni ta kusata. A dare na tara dukkanin arzuka sun bayyana gare ta da wadatuwa. A dare na 10 ta ji amo diriri na mala'iku kenan. A dare na 11 dukkan wahala da gajiya suka bar Sayyida Amina. Masu sauraron mu dai a ko'ina suke, muna bin takaitattun abubuwan da suka zo ne cikin wannan littafi na Alfaidul Ahmadi, ba wai tiryan tiryan ake masa ba, a nukat da suka zo a ciki muka ɗauka muke ƙara yin bayani a taƙaice saboda yanayi na lokaci da ake ciki. Kuma babban dai makasudi daman wannan jagora namu, abin da ya kora mu zuwa halaran manzan Allah ne. Wato duk yanda zaka juya a kora ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima da ambatan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka dai abin ya dinga kasancewa ga Sayyida Amina, Allah ƙara da gare ta. A dare na 12 ta ji alamar naƙuda, naƙuda tana so ta kama ta. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ko da naƙuda ta zo, sai da Amina lokacin tana gida ita kaɗai, sai ta ga wani tsuntsu fari ya zo ya shafi wato kirjinta, sai dukkanin tsoro ya kau zuwa gare ta. Sai aka zo mata da abin sha fari sol, ta ɗauka ta sha, sai haske maɗaukaki ya haskaka gare ta. Sai da Amina ta ga wasu mataye kansu ɗaya, ma'ana dogwaye, kyawawan mataye irin ‘ya'yana Bani Abdulmanaf. Sai take tambaye su, a daga ina kuka san da ni? Sai ɗaya tace, kada ki damu, ni ce Asiya matar Fir'auna wadda take muminan nan wadda ta taimako a janabi na Annabi Musa alaihi salam. Ɗaya kuma ta ce, ni ce Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Sai da Amina ta ga dibaji, abin shimfiɗawa ne fari, an shimfiɗa shi tsakanin sama da ƙasa. Sai ta ga wasu mutane, mala'iku ne suka zo da sigar mutane na Larabawa, a hannunsu akwai kofuna na ainihin azurfa ko kuma wato butoci na azurfa. Sai da Amina sai ta ga garken tsuntsaye sun zo sun lullaɓe ɗakinta, bakunan tsuntsayen na zumar ruzu ne, fuka-fukansu na yakutu ne. Sai da Amina, Allah tabaraka wa ta'ala ya yaye mata hijabi, ta ga gabacin duniya da yammacin duniya, ta ga tutoci guda uku ababen kafawa, ɗaya tuta an kafa ta a gabas, ɗaya tuta an kafa ta a yamma, ɗaya an kafa ta a kan Ka'aba. Take naƙuda ta kama ta, sai ta haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku miƙe a bisa diga-diganku don girmamawa ga wanda mutane da aljanu da dukkanin halittar Allah suke girmamawa. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيدي يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من أحبه الله واجتباه.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من اصطفاه مولاه لنفسه في سابق الأزل ونباه.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المقرب المبرور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المؤيد المنصور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم السيد المذكور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الولي المشهور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الممدوح المشكور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المبارك المزور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الحبيب الفريح المسرور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الورع الزاهد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الحق الشاهد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم السري الماجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الراكع الساجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الناسك العابد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الشاكر الحامد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الخاشع الخاضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الخائف المتواضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم القانت الذاكر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المنصور الناصر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الجليل الجميل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الزعيم الكبير.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم النبي الخليل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الرسول الدليل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الناصح الصالح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الفاتح الخاتم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت حياة القلوب والأرواح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت قوت الأبدان والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الكاس والراس.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الراحة والارتياح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الخير والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الكرامة والصلاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الغنيمة والرباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت النصرة والصلة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الوسيلة والجنان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت العز والعناية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت السر والولاية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا سيدي يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت السمع والبصر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت اللمعة والنظر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الجولان والفكر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الوجوه والسهر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الزاد والسفر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الفتح والظفر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الحديث والخبر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت السند والأثر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الخصب والمطر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الغنيمة والوتر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيب والإله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيعة والمزاج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
To uwa, wannan guri da ake miƙewa a yi salati da taslimi ga manzo Allah gaisuwa, guri ne na istijaba kuma mujarrabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka mu shagalta cikin nema wa kanmu alkhairan duniya da lahira.
Amin.
Allah ya ƙara mana ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da dukkanin abin da manzon Allah ya kunsu.
Sallallahu alaihi wasallam.
‘Ya'yayensa, jikokinsa, sahabbansa, waliyai, masoyansa, Allah ya bar mu cikin ƙaunarsu duka. Allah ya ba mu lafiya, ya ƙara mana zaman lafiya. Wannan gari na Kudan, Allah ya ƙara masa alhairi da albarka.
Amin.
Wannan gida na limamai, kuma wannan gida na Malam Yusuf, Allah ya ƙara albarka da ‘ya'yayensa da jikokinsa duka.
Amin. Amin.
Duk waɗanda suka zo wannan guri, Allah ya saka musu da alhairi, Allah ya biya musu muradansu. Kamar Malam Ali da ya maganar wancan bawan Allah jagora na makaranta, Allah ya da masa rahama. Ɗan uwa, mu gode wa Allah, mu gode wa Allah, mu gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Waɗannan al'amura na maulidi tun daga Rabiul Awwal, gashi yanzu muna cikin watan Rajab, daga nan har kuma bayan sallah kuma sai a ɗora kuma. Saboda haka yan uwa, mu gode wa Allah. Ina keɓantar addu'a ta musamman ga waɗannan matasa 'yan zawiya waɗanda Allah ya haɗa mu da su, suke ɗawainiya da mu ba dare ba rana. Allah ya saka musu da alhairi. Allah ya albarkanci neman su. Allah ya tsare su daga dukkan sharrori. Allah ya haɗa su da dukkanin alhairai. Waɗanda suke neman jari, da su 'yan zawiya ɗin da ma duk wanda suke wannan guri da wanda wannan karatu yake kai musu a duk inda suke, masu neman jari, Allah ya ba su jari mai ƙarfi. Masu sana'o'i, Allah ya ƙarfafa sana'o'insu. Masu neman ilimi na addini da na zamani, Allah ya warware musu wato saukin samun abin da suke nema a farmar Sayyidina Rasulullah. Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya gafarta musu. Allah ya ƙara manzon Allah wasila da fadila. Allah ya ƙara wa Shehu Tijani karama. Allah ya ƙara wa Shehu Ibrahim faiba da sahabbansa, almajiransa gaba ɗaya na duniya da waɗanda suka rasu. Wa alal akhassi irin Maulana Shehu Tijani bin Usman, Maulana Shehu Malai Inuwa Madabo da sauran duk a ƙaranuhu, Allah ya jaddada musu rahama. Gidajen sadatun mu, Allah ya daɗa kafa su dan alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama. To yan uwa, saboda ga da tijiya tsaye kuma shekaru sun ɗin ja, kuma mun ɗan tsawaita ma a cikin majalisi ɗin, amma dai haka ta kama. Mune muku godiya. Muna da tafiya maulidin ƙasa zuwa birnin Kebbi a wasu 'yan kwanaki kaɗan da suka rage mana. Fatan mu Allah ya kai mu lafiya, Allah ya dawo da mu lafiya, Allah ya tsare mana hanya, Allah ya tsare mana gaba da bayan mu. Muna cikin Yanayi na ƙangi da aka shiga, musamman canjin nan da aka yi, mutane suna jin jiki. Allah ya sa hakan ya zama alhairi a gaba. Dan da yawa ɗan adam abu zai iya ɓata masa rai, kuma Allah sai ya sanya alhairi a ciki. Saboda haka muna fata Allah ya sa hakan ta zame mana alkhairi. Allah ya sa hakan ta zame mana alhairi. Zaɓuɓɓuka da suke tinkarowa, Allah ka zaɓa mana mafi alhairi. Allah kada ka bar mu da iyawanmu. Allah ka zaɓa mana mafi alhairi. Allah ba mu da zaɓi sai zaɓinka. Allah ba mu da zaɓi sai zaɓinka. Allah ka zaɓa mana mafi alhairi. Kashe-kashe da ake a arewacin Najeriya, Allah ya maganta mana. Sace-sace da ake, Allah ya maganta mana. Duk wasu matsaloli Allah ya rangwanta mana, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi Malam Zulade ne, Allah ya saka masa da alhairi, da ɗan uwansa abokin tagwaitakarsa Malam Yunusa Tinjin, da Malam Imrana Kakwana, da sauran duka masoya dai, Allah ya saka kowa da alhairi. Zan miƙa abin magana ga Malam Yunusa, ban san yadda kuma za a karkare ba, saboda su ne suka san cikin aljihunsu. Sahibul jeba a dara ma fi jebi, mai aljihu ya san abin da yake cikin aljihunsa. Yawwa.
To, alhamdulillah, sai kowa ya zauna a ƙarasa cikawa da addu'a da godiya kuma da zamu buƙaci iyayenmu su yi. To, alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya ga zama laifin daɗi dai ƙarewa, kuma an yi zama mai daɗi mai nishaɗi wanda da yawa daga cikin 'yan uwa ma ba su so ci a ɗan tsaya. Da yawa daga cikin 'yan uwa ma ba su so cewa ma a tashi ba, amma dai kawai yanayi, amma 'yan uwa su yi haƙuri a haka.